Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da kawo muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Umma, ni fa ba ƙaramin yaro ba ne. Ta ce, shikenan mai son, Allah ya tsare ka. Ya ce, yawwa umma na, amin. Ya fice da sauri, binsa ta yi kawai da murmushi. Riha da ta fito yanzu ta ce, Umma, ina kuma yayi Saif zai je? Harara ta banka mata ta ce, ina ruwanki, ko shi ɗin ƙaninki ne? Da sauri ta bi bayansa, amma sai fitar motarsa ta gani. Yarfe hannu ta yi tare da jan tsaki a ran da ta ce, Allah ya shirye ka yayi Saifuddin. Ahmad, insha Allahu kana tare da nasara, addu'a kullum cikin yi maka nake yi. Ya ce, Mom, na gode sosai. Dama addu'ar ku ita muke buƙata. Ga nasara nan ina ta gani duk daga cikin addu'ar ki ne. Murmushi ta yi ta ce, Ahmad, kai yaro ne mai ladabi a gare ni. Addu'a dole ce na yi maka. Fata na dai idan ka samu mulkin nan ka ji tsoron Allah, ka yi ayyukan da ya dace. Ya ce, insha Allahu za ki sha mamaki, sai kin yi alfahari da ni, sai daɗi ya ji daɗi. Sai ya san bai bar baya da ƙura ba, sai ya yi alfahari da samuna kamar yadda yake faɗa. Momi ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, Allah ya maka albarka, kai ma ya baka ‘'ya'yan da za su yi maka. Ya amsa da amin. Kuɗi ya ajiye mata sannan ya mata sallama, sai albarka take sanya masa. Hafsat, ya kamata zuwa wannan lokacin a ce mun sami baby ko? Ina son na ga kin haifa min yara fa. Yaro idanu ta yi sai kuma ta rungume shi ta baya ta ce, haba mai honey, saurin me kake yi haka? Ya ce, ba maganar sauri fa, ko dai za mu je asibiti ne a duba mu? Jiya baki ji abin da su Alhaji Tafida suka faɗa a gidan rediyo ba? Wai ta yaya zan iya kula da mata da ƙananan yara tunda ban san zafin su ba? Ban haifa ba, kar talakawa su dangwala min. Cikin kissa ta ce, to menene abin damuwa a nan? Maganarsa can yake, idan Allah ya yi fa za ka yi, ni ma haihuwar nan ina son ta sosai honey. Hannu ya saka yana shafa cikin ta ya ce, tabbas ina son samun yara Hafsat. Da sauri ta rungume shi tana sakar masa wani murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Da wuri yau Zara ta wuce gurin aiki, kasancewar kwana 3 ba ta zuwa. Allah Allah take yi ta tafi ga tsoron da take ji a zuciyarta. Sai dai tana zuwa ta ji sai ya jiki ake yi mata. Abin ya bata mamaki sosai. Ta ji ogarsa na cewa yayanki da ya nemar miki aiki ne ya zo ya sanar da mu baki da lafiya. Baki buɗe take kallon su, sai dai ta kasa cewa komai. Suna cikin aiki ta je wani tebul sai ganinsa ta yi a zaune. Da sauri cikin ƙara ta kira sunansa. Saif wanda ya zo gurin tun ɗazu ya bi ta da kallo cike da mamaki. Ta ce, Hisham, wai me yasa kake bibiyar rayuwata ne? Na ce maka waye kai ka ƙi sanar min, al'amuranka suna bani mamaki. Kallon abin Saif yake yi kamar wata drama, a ransa ya ce, bar dai na biye ma wannan yarinyar, ƙila na samu na rage zafi. Kaduna. Washe gari Juma'a aka ɗaura auren Mubarak Tahir da Sakina Abdullahi a masallacin Juma'a bayan idar da sallah. Umar da ƙarfi ya rintse idanuwansa lokacin da ya ji ɗaurin auren. Ji yayi kamar an saukar masa da guduma a kansa. Da yake shi da dadinsa sun zo ɗaurin auren, Abba ne ya kalle shi cike da tausayi. Allah ya gani ya so haɗa zuri'a da wannan nutsatsen yaron, amma Allah bai nufa ba. Ina ma a ce yana da wata 'yar bayan Sakina. Tabbas da ya wanke masa ruwan idaniyarsa da raɗaɗin da Sakina ta farza masa, amma babu komai, yana masa addu'a Allah ya bashi mata ta gari wacce tafi Sakina a komai. Ko da yake bikinsa da ‘yar uwarsa Zubaida sauran sati 2 in ji dadinsa, amma ya san ba wai yana ƙaunar ta ba ne, idan ita ce alkhairinsa Allah ya tabbatar masa da shi. Mubarak ya fi kowa farin ciki. Haka aka gama ɗaurin auren lafiya, daga baya aka ɗunguma zuwa gida. Mubarak ya riga kowa isa gidan Abba, kamar yadda Abban ya sanar masa idan an ɗaura aure ya zo ya tafi da matarsa. Bayan sun iso tare suka shiga ciki. Umar daman daga masallacin wucewa suka yi gida shi da dadinsa. Umma na zaune a tsakar gida ta buga uban tagumi tun lokacin da aka tafi ɗaurin auren take cikin damuwa, ta rasa me yasa ta tsinci kanta a cikin rashin sukuni, ko da yake dole a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Hakan baya rasa nasaba da wannan ƙaddararren auren da Sakina ta zaɓa wa kanta. Tana jin zafi da ɗacin abin da Sakinan ta yi musu. Ita ma Sakina tun lokacin da ta ji Abban na yi wa Umma sallamar sai ya dawo take cikin farin ciki. Yau za a ɗaura mata aure da abin santa. Murna ta dinga yi, daga bisani ta fara tattara komai nata. Ta kintsa guri ɗaya, sai da ta gama haɗawa kuma ta ji gabanta na faɗuwa, sai ta kama kuka tana so ta ji tausayin iyayenta da Hamma Umar ɗinta, amma zuciyarta na hana ta. Hakan ya sa zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Kwantawa ta yi akan katifarta tana rawar sanyi tana kuka sosai. A haka sa Abba da Mubarak suka shigo. Abba ya zauna kusa da Umma. Mubarak ya tsaya a kansu babu alamun tarbiyya ya ce, ina matata Sakina take? Kallonsa suka yi. Abba ya yi ƙarfin halin cewa tana ɗaki. Don Umma ji take yi kamar ta shaƙe shi ya mutu. Ɗakin ya shiga da sauri ya yaye lallaɓin da ta yi da zani ya ce, kina lafiya kuwa? Hawaye ne kwanciya idanuwanta.
Bana jin daɗi ne Mubarak, zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ni, kuma bana son rabuwa da su Ummu. Bai bata damar ƙarasawa ba, ya rufe bakinta da nasa. Ya ɗauki lokaci kafin ya sakar mata baki, idanuwan nan nasa tuni suka sauya launi. Kar in sake je kin faɗi haka, yanzu ne za ki yi rayuwa mai daɗi. Na yi alƙawarin jiyar da ke daɗi da sanya ki nishaɗi, ki manta da kowa da komai, kin ji ko? Sake lafewa ta yi a jikinsa tana hawaye domin abbanta da ummanta suna ranta. Ɗaukar ta yayi kamar wata jaririya yayi waje da ita. Suna fitowa ta fara ƙoƙarin saukowa tana zillewa, amma bai bata damar hakan ba saboda irin riƙon da yayi mata. Abbana, ummata, abin da ta iya faɗa kenan ya fice da ita. Su kuwa girgiza kai kawai suka yi. Kai tsaye wani asibiti mai zaman kansa ya nufa da ita. Yana zuwa ya ce a bata gado a sa mata ƙarin ruwa, hakan kuwa aka yi. Yana zaune a bakin gadon inda ta samu bacci sakamakon allurar baccin da aka haɗa a cikin ruwan. Wayarsa ya ciro ya kira Hajiya ya sanar mata, nan take ta aiko Laura ita da driver suka taho musu da abinci domin a can gidan ba ƙaramin biki suke sha ba. Sai bayan magariba sannan ta farka, jikinta ya mata sauƙi, ta ji ƙarfi sosai. Alwala ta yi, ta yi sallolin da ke kanta har da sallar isha'i da ake kira yanzu. Bayan nan Mubarak da kansa ya zuba mata abinci, zaunawa ya yi a daddumar kusa da ita ya ɗaura ƙafafuwanta a bisa cinyarsa. Da sauri za ta zame ya riƙe ƙafafuwan, ita kuwa duk kunyar Laura ta ishe ta. A hankali ta juyo ta kalle ta, gani ta yi hankalinta ma baya kansu, chatting kawai take yi a wayarta. A baki ya dinga bata abincin, sai ta ce ya ishe ta sannan ya rabu da ita, shi ma ya ci nasa. A ranar ya matsa wa likita sai ya sallame su. Da ya ce ya bari sai gobe ta ƙara samun ƙarfin jikinta, ya ce babu wannan maganar. A ranar a gidan Hajiya ta kwana a ɗakinta a kan gadonta, zo ka ga yadda Hajiya ke ji da Sakina. Washe gari tun da safe mai lalle ta zo ta zana wa Sakina uban uban lalle, haka ma mai salon da mai kwalliya. Bayan ya bushe aka yi mata wankan dilka, zo ku ga kwalliya mai kyau. Masha Allah, kyawun Sakina ya ƙara fitowa matuƙa. Ƙayatacciyar liyafa aka gabatar a wani babban hall. Ai cewa Mubarak ya yi da ya ga Sakinarsa, hannunsu na sakaye da juna. Sai wani irin kallo yake aika mata, kai daga gani ka san na tsantsar soyayya ne. Haka aka gabatar da liyafar cikin kwanciyar hankali. Kafin a kammala, tuni Mubarak ya fara zuzucewa. Gidan Hajiya aka mayar da ita. Da Hajiyar ta ce ya bari sai gobe a kai ta, amma ya ƙi. Ya ce a kai masa matarsa a yau. Nan aka fara shirin kai ta domin ita duk abin da Mubarak ya ce to shi take yi saboda ɗan so ne. A restaurant kuwa Saif ne yake kallon Zara tare da faɗin, "Gaskiya ina son ki." Wata harara ta banka masa tare da cewa, "To ni bana son ka ko ana so dole ne?" Kallonta yayi sama da ƙasa, gani yayi kamar ya san fuskar amma sam ya mance inda ya santa. Sai lokacin ne ya lura da kalar shigarta, ya ce, "Wai ni da mace nake magana ne ko namiji?" Wani irin mugun kallo ta yi masa, bata san lokacin ta ƙarasa gabansa ba har suna shakar numfashin juna. Cikin muryar maza ta ce, "Da wa ka ga na fi maka kama?" Kusancin da ta yi da shi ne ya sa lokaci guda ya darirece, waigawa ya yi ganin babu mai kallonsa ya jawo ta da ƙarfi, sai ga ta jikinsa sosai, ya matse ta yana saukar da numfashi. Da sauri ta ture shi tana faɗin, "Wannan iskancin har ina? Bayan cikin bacci da kake zuwar min, yanzu kuma har a zahiri kenan?" Jin abin da ta ce ne yasa ya saki wani murmushi a ransa ya ce, "Tabbas wannan za a je da ita, dole ne na samu biyan buƙata a gare ta. Ina ne gidanku?" ya tambaye ta. Juyawa ta yi ta ce, "Da da kake zuwa wane ne ya sanar maka gidan?" Murmushi ya saki kawai yana mai kallonta har ta gama aikinta ta kama hanyar gida, shi kuma ya bi bayanta har sai da ya ga gidansu. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Nan ne gidan naku matsiyata? Aiko dole ma na samu abin da nake so domin babu abin da na nema na rasa a rayuwa." Saukowa ya daga mota ya tambayi wani mutum takaitaccen tarihin mutanen gidan ya sanar masa, nan ya bashi 1000. Mutumin sai murna yake yi. Komawa mota yayi yana sakin murmushi da cewa, "Zara, kamar na same ki, gashi sunan ki ya min daɗi, sunan yarinyar da nake ƙauna a da, sannan sunan kakata Fatima Zara, amma hakan ba zai sa na ki cimma burina akan ki ba 'yan mata." Ya ja motarsa ya wuce club domin ya rage zafi. Can ya haɗu da zafafan mata suka yi tashar holiyarsu, amma duk motsinsa Zara yake hange. Bai taɓa jin irin abin da yake ji ba lokacin da ya rungume ta. Alamu sun nuna zazzafa ce yarinyar, tabbas yana son tarayya da ita. Ranar saboda giya ya sha ta yi masa yawa a club ɗin ya kwana, bai iya komawa gida ba. Hajiya Falmata ce yake gyaran falonta, bayan ta gama ta jawo plate ɗin abincin da ta ajiye a center table, amma ta kasa ci, sai hawaye ne ke bin fuskarta. Idanuwanta akan ƙofar ɗakin duhun Alhaji Tafida, hawaye ne kawai ke zubo mata, ko hannu ta kasa sawa ballantana ta tare su, domin ko ta tare ɗin ma ba za su daina zubowa ba. Hannu ta saka ta yi tagumi, hankalinta a matuƙar tashi.
Wannan wace irin rayuwa ce mai cike da tarin jarabobi? Tabbas duniya ta lalace, abubuwan da ke cikinta tuni suka fita a cikin ran Falmata. Sosai take kuka da tunano rayuwarsu ta baya mai cike da jin daɗi da farin ciki. Lokaci guda komai ya tsaya cak. Aji Tafida shi da Mudi suka shigo, ko ɗagowa ba ta yi ba, ballantana ta kalle su. Su ɗin ma ba su kula ta ba suka shige ciki. Girgiza kai ta yi tana matsar hawaye. Yanayin da suka ga abin tsafin su abin ya ba su tsoro. Kallon juna suka yi. Alhaji Mudi a rikice ya ce, "Me yake faruwa ne?" Da sauri Alhaji Tafida ya kalle shi, zufa sai keto masa take yi. Wata ƙwarya ya buɗe, sai ya ga abin da ke ciki ya yi baƙiƙirin sosai, gabansa ne ya buga, musamman jin dodon yana amsa kowar kiran sunansa. Tafida, Mudi, rayuwarku tana cikin haɗari idan har ba ku yi gaggawar raba shi da ita ba. Sannan siyasar ku na cikin tambele idan har ba ku raba su ba. Sannan muna buƙatar jini. Dukkaninsu banda zufa babu abin da suke yi. Don sun kasa gane ma abin da yake nufi a raba ɗin, da haka suka lallaɓa dodon cewa za su kawo jinin sannan suka fita. Har lokacin Falmata na gurin, saboda ruɗin da suke ciki ba su tanka mata ba. Duk kuwa da zagi da addu'ar taɓewa da ta bi su da ita, bayan sun kulle ko ina ne suka hau mota suka koma can cikin gida. Dukkaninsu shiru suka yi bayan Mudi ya yi fakin zuwa can. Tafi da ya ce, "Komai za mu iya yi ganin ba mu samu kowace irin tangarɗa ba, amma kai me ka fahimta?" Ya ce, "Me kuwa na fahimta? Duk ɗaya muke, babu abin da na gane." Tafi da ya ce, "A sato yara, kai ko manya ne ma a samu dodo ya samu jini kafin mu san inda ɗaya maganar tasa ta dosa." Da haka suka yi sallama. Hafsat manyan mata, matar babban mutum, gwamnan gobe. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa tana wani hura hanci. Ita kam tana son a yabe ta ko a fasa mata kai da kalamai masu daɗi. Ta ce, "Shukura kenan, ko baki faɗa ba maganar haka take." Shukura ta yi murmushin yaƙi tana bin ƙawarta ta da kallo cike da jin haushin irin jin daɗin da Hafsat ɗin take ciki. Ta ce, "Ƙawata kenan, kina jin daɗin kifa. To ya san ranki? Farisal, ai abin farin cikin mu ne ganin ki cikin jin daɗi." Ahmad ne ya yi sallama suka amsa, kai tsaye sama ya nufa. Hafsat da Shukura suka bi shi da kallo. Daga bisani ta miƙe ta ce, "Kin ga, bari na je gurin mijina. Maganar gaskiya ba yanzu zan fito ba. Idan zaki tafi ne to ki gaida gida, kin ga tafiyata." Ta ida maganar tana hawa matattakala. Shukura ta bi ta da wani irin kallon takaici da hassada. Ji take yi kamar ta finciko ta ta faɗa a ƙasa. Ta daɗe a gurin kafin ta miƙe jiki a sanyaye, a ranta ta ce, "Wallahi duk wani shirin ki ina sane da shi, kuma sai na tona asirinki." Ta fice daga gidan ranta a ɓace. Ahmad babu abin da yake sai juyi akan gado. Daga ganin sa zaka gane cike yake da damuwa. Hafsat wacce ta shigo ta dube shi cike da alamar tambaya. Kamo hannunsa ta yi suka zauna a bakin gado ta ce, "Honey, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Numfashi ya ja ya ce, "Harkar siyasa abu ne mai girma. Tabbas Alhaji Tafida ya ɗauki abin da zafi da girma wanda ya wuce misali, amma abin nasa ya yi yawa. Me kuma ya faru?" Bai bata amsa ba, ya ɗaga wayarsa ya kira namba ɗin abokinsa Usman wanda suka yi karatu tare da shi a fanni guda. Usman ɗan asalin jihar Kebbi ne, amma aiki ya dawo da shi Katsina bayan kammala karatunsa. Ahmad da Usman abokan juna ne, sanadiyar abokansu karatunsu da suka yi tare ne, jininsu ya haɗu har suka ƙulla abota. Yanzu haka shi ma Umar yana da mata Zainab har da yaransa uku, Jidda, Shurem sai kuma ƙaramin wato Suhail. Sam Hafsat da Zainab ba sa ƙawance, wai irin na matan abokan nan, domin ra'ayin kowaccensu daban. Zainab tana da kirki sosai, yayin da ita kuma Hafsat ke da ɗagawa. Ko haihuwa Zainab ta yi, Hafsat daga barkar da suke zuwa da Ahmad to ba ta ƙara komawa, ballantana ta je suna. Ahmad ya yi ƙoƙarin ya haɗa su, ganin Hafsat ba ta son ƙawance da Zainab ɗin sai kawai ya raba da ita, duk da bai ji daɗin hakan ba, don ya san Zainab ba dai kirki ba, hatta da girki za ta iya koya a gurinta, amma girman kai irin na Hafsat ba zai bari ta yi hakan ba. Usman ne ya ɗaga kiran Ahmad ɗin cikin wasa da zolaya ya ce, "Ahmad, gwamnanmu na gobe insha Allah, da girman kujerarka." Ahmad ya ce, "Duk ba wannan ba, kana ina ne?" Ya ce, "Ina gida, menene ya faru?" Ya ce, "Na zo na same ka yanzu ko za ka zo?" Cikin zolaya ya ce, "Kai da ka ji kiran manya ka san da magana, to ya na iya, gwamna guda dole na amsa kira." Duka murmushi suka yi sannan suka yi sallama. Hafsat tana yatsa na fuska ta ce, "Me yasa ni ba za ka sanar min matsalar ka ba sai dai ka kira shi? Ni fa Usman ɗin nan wani lokacin haushi yake bani wallahi, halinsa ɗaya da matarsa." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Aminin nawa, to na gode." Matsowa ta yi kusa da shi tare da riƙe hannayensa ta ce, "Ni fa ban faɗa da wata niyya ba, gaskiya ce kawai." "A wajenki take gaskiya kawai." Jinkirin Usman ya amsa yana fita daga ɗakin. Taɓe baki Hafsat ta yi tare da cewa, "Sai na raba ku ko ta halin ƙaƙa."
A hankali yake gangaro da motarsa zuwa cikin layin domin duk hanyar babu kyau. Usman ya ce, "Ka gani ko? Dan Allah dubi halin da talakawa suke ciki." Ahmad saboda tausayi har 'yar kwalla sai da yayi. Mutum ne shi dama mai tausayi. Usman ya ce, "Dole ne fa ka dinga basaja idan ka zama gwamnan nan domin ka dinga ganin halayen da talakawanka ke ciki domin sanin matakan ɗauka don ci gaban jiharka da kuma sauke nauyin da ya rataya a kanka." Fakin Ahmad ya yi suka fito suna tafiya a ƙasa suna kallon unguwar yadda kowa ke harkarsa. Daga gani kasan suna cikin kuncin talauci da tsadar rayuwa. Ahmad ya ce, "Maganar ka gaskiya ce Usman, Allah dai ya ba mu ikon riƙe nauyin da zai rataya a kanmu." Da amin Usman ya amsa kafin ya ɗora da cewa, "Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya matsalar tsaro Ahmad, dubi yanda 'yan bindiga suka addabi yankunanmu musamman ƙauyaku. Ina fatan za ka mayar da hankali sosai a fannin tsaro." Ya yaɗa kai yanayinsa babu daɗi domin ita ce matsala ta farko da yake so ya fara kawarwa a jiharsa. Kuma babu gudu babu ja da baya. Ya shirya tsakaninsa da 'yan ta'addar daji ko shi ko su. Zara ce ta fito daga gida ganin mutane tsaye a ƙofar gidansu ta ƙarasa tare da tsayawa a gabansu. Daga Ahmad har Usman suka zuba mata ido. Ganin Aliyu ya sa ta zaro idanu ta ce, "La, kai ne?" Daure fuska yayi yana binta da kallo. Ganin shigar dai tata tana nan har ta maza. Ba wanda yayi magana. Shi dai Usman cike yake da mamakin ina Ahmad ya san wannan yarinyar mai siffar maza. Zara ta ce, "Ka yi haƙuri, kwanaki na ganka na ce kai ne Hisham, da muka haɗu sai ya ce ba kai ba ne, amma na kasa yadda kai ne dai Hisham ɗin, domin ni ban ga wani bambanci da zan ƙi yadda ba." Bai mata magana ba ya kalli Usman ya ce, "Mu je." Da sauri ta sha gabansu ta ce, "Haba baba, magana fa nake yi, to mutum baya kuskure ne? Kuma na ce fa ka yi haƙuri duk da na san kai ne, kana dai ɓoye min ne kawai saboda wancan lokacin kana tare da matarka, yanzu kuma kana tare da abokinka. Abin da a tarihi ban taɓa yi ba kenan, ba ma wani haƙuri, ko da kuwa shi ne mai gaskiya." Ya ce, "Okay to yayi." Ta ce, "Amma ina wannan matar taka wacce tafi ka girma? Wallahi samsam ba ku dace ba." Ta faɗa tana yarfe hannu. Zaro idanu daga Ahmad har Usman suka yi suna kallanta. Dan murmushi ta yi ta ce, "Ni fa bana ɓoye gaskiya idan ta zo faɗin ta kawai nake yi, kowa ma ya sani." Usman murmushi ya yi domin sosai yarinyar ta burge shi. Ya ce, "Menene sunanki?" Ta ce, "Suna na Zara." "Da kyau, suna mai daɗi." Murmushi kawai ta yi tana kallon Ahmad da ya ɗaure fuska. Bata san me yasa yake mata kwarjini ba, kuma haka kawai take jin tana son sa har cikin zuciyarta. Ahmad ya ce, "Idan ka gama sai mu wuce." Da sauri Zara ta ce, "Amma dan Allah me kuka zo yi layin mu?" Wani kallo da Ahmad ya yi mata ya sa ta yi saurin yin shiru. Usman ya ce, "Kawai mun zo ganin gari ne." Ta ce, "Uhum, amma dan Allah daman." Duk sai suka zuba mata idanu sai kuma ta yi shiru. Usman ya ce, "Uhum, daman me?" Ta ce, "Daman wai zan ce ne." Sai kuma ta ce, "Ko da yake babu komai." Tsaki Ahmad ya ja tare da fasgar hannun Usman suka wuce. Murmushi kawai ta yi tare da bin su da kallo har suka ɓace wa ganinta. Sannan ta wuce, daman wajen aiki za ta je. Ranar haka ta kasance cikin farin ciki, duk lokacin da ta tuno Ahmad sai ta yi murmushi. Usman kuwa bayan sun shiga mota ya ce, "Wai ni kuwa ina ka san yarinyar nan?" Nan Ahmad yake bashi labari har da biyo su gida da ta yi, ya ɗaura da cewa da alama ba ta da hankali da tarbiyya. Usman kuwa me zai yi in ba dariya ba? Ya ce, "Kai, amma wannan abu ya bada citta, gaskiya zan yi abota da ita, da alama kanta fa yana ja." Da sauri Ahmad ya ce, "Da wannan kucakar za ka yi abota? Baka ga unguwarsu ko gidansu ba ne?" Murmushi yayi ya ce, "Na gani mana, a hakan ne fa ta burge ni sosai, kuma wallahi kun yi matching." Da sauri ya zaro idanu ya ce, "Ba na son haka Usman, wannan wace irin magana ce?" Sun yi tafiya har sun bar zancen sai Usman ya tuntsire da dariya. Ahmad ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin dariyar ya ce, "Amma ina wannan matar taka da tafi ka girma, samsam ba ku dace ba." Maganar da Zara ta yi ɗazun ya maimaita, tuna Ahmad ya ɗaure fuska ya ce, "Wai Usman me haka ne, ko kai ma ka koma ita ne?" Bai bar dariya ba har ya sauke shi a gida. Shi kuwa ya wuce ciki cike da ƙuluwa da ƙudurin duk ranar da suka kuma haɗuwa sai ya gyara mata zama. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.